Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama za a iya samun daga cikin mahaddatan Ƙur'ani wani ya aikata irin wannan? Dan Allah ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ku saurari labarin yadda wato wannan bawan Allah ya aikata abin da ba a tunanin zai iya aikatawa.
Wani mutum ne ya je wajen boka, liman na ji ko? Sai boka ya ce mashi, kana son buƙata ta biya? Ce ya ce ka je ka sami matashi wanda ya haddace Alkur'ani kuma bai daɗe da haddace Alkur'ani ba, ka yi luwaɗi da shi. Mahaddacin Alkur'ani. Ina ta nace ka to ya za a samu ne can? Ya ce mala ya an samu wanda aka yi da shi ɗin ma shi ne daga baya bala'i. Sai ya ce saurara ka yi haƙuri ka ji ƙarshen bayanin. Na ce to ina jin ka malam. Irin gida gida ɗin nan, alhaji wani, alhaji wani, an ga bawan Allah mai hada Alkurani, shi ma mai gida yana azumi Alhamis, Litinin, sai ya gayyace shi, malam mu riƙa zuwa muna shan ruwa tare mana. Ai ka ga dai iyakar alamar imani a ce babban mutum malam da azumin Alhamis da Litinin kuma har yana gayyatar almajiri a sha ruwa. Ai kaga za a kyauta mai zato ko? Bawan Allah ya kyauta mai zato. Ashe yana jin shi a jika ne, yana jin shi a jika. Rannan da ya je sai zuwa mishi substance a cikin abin sha, bacci ya kwashe shi, ka ɗauke shi aka kai shi. Mai masaukin baki alhaji ya yi luwaɗi da shi. Bayan ya farfado, ba su ɓoye ba, sai gaskiyar magana kaji kaji kaji, aka ɗauko kuɗaɗe cikin jaka aka miƙa mashi. Sai kuma duk lokacin in ka yarda, duk lokacin da za a riƙa wannan da kai akwai irin wannan kuɗin. Lokaci kaɗan ba sai anakan lahu ga katon gida ga mota, shedan ya shiga cikin al'amari, ba sai abu ya zama jiki ba. Ya ce to malam, ka san abin da ya fi haɗari bokan nan da wani aiki kuma sai Allah ya musu istidraji malam, abin da yake nema kawai shi kenan, sai bulbul bulbul sai Allah ya bashi. Kaga akwai alamar menene? Allah baya san shi. Domin duk mutumin da ke sabawa Allah, kaga ƙofa na budewa, tana ƙara budewa, kana ƙara samu. Allah cewa inna ma numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun alim. Dan su ƙara zunubi kuma suna da azaba ran tashin alkiyama. Sai wani ya ce ai barin ga maka alhaji, in ji bokan shi, da za ku je da makarancin Qur'anin nan yanzu tun da wani babban aiki ya taso, ku tafi Makka. La ilaha illallah. Ka kama ɗaki wanda ɗakin tagar tana kallon Ka'aba. Akwai wasu hotels da suka kewaye Ka'aba yanzu. Akwai babbar, ita ce wani ne sunanta? Eh? Na? Eh, banda Darut Tauhid wannan, eh, Zamzam. Kamar su Darut Tauhid, kamar su Zamzam. Akwai ɗakunan da suke kallon Ka'aba, daga ɗakin kama kana kallon yadda ake dawafi. Ya ce ku je nan wurin ka kama ɗaki irin wannan, ya tuɓe, kai luwaɗi da shi, kana yin luwaɗi da shi yana karanta Ayatul Kursi. Kana luwaɗi da shi yana karanta Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, akramakumullahu, ayar da ta fi tara siffofin Allah a cikin Alƙur'ani, wace aya ce? A garin Allah, a ɗakin Allah, a karanta ayar da ta fi tara attributes na Allah tabaraka wa ta'ala, tauhidi zalla, ana luwaɗi da shi yana karantawa.
To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai jujjuya al'amuranmu, da ya tsare mana imaninmu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu da faɗawa azal. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu ta farkin addinin Musulunci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu da faɗawa aikin da na sani. Wannan bawan Allah da ya aikata wannan al'amari, tabbas akwai sharrin shaiɗan a ciki. Lallai tabbas Akwai sharrin shaiɗan, domin hafizin Ƙur'ani, mutum ya kasance hafizin Ƙur'ani, duk da dai farko yaudara aka masa, wato aka saka shi a cikin wannan al'amari. Daga baya kuma wato shi kuma da kansa sai ya ci gaba saboda an kwaɗaita masa maƙudan kuɗaɗe. Ya Allah Ubangiji, ka tsare mu. Ya Ubangiji Allah, ka kare mu da faɗawa wato aikin da na sani. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya shiryar da mu tafarkin addininsa, ya kuma tsare mu da aikata munanan ayyuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku bayyana mana a ɓangaren comment, shin wannan laifin wane ne? Shin laifin shi mahaddacin Qur'ani ne, ko kuma laifin shi alhajin ne wanda ya fara yaudararsa? Ku bayyana mana a ɓangaren comment.